To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda Inna ta share ƙwalla da taron mata ido cikin ladabi ta ce, "Godiya nake, ranka ya daɗe." To nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Allah ya ƙara girma. Mai gari ya ce, "Amin. Asabe, a ci gaba da haƙuri. Ita kuma wannan yarinya Allah ya bata lafiya." Inna ta amsa da amin. Daga haka mai gari ya sallame su. Sai Inna na gaba, iya na bin su a baya. Tana mitar da girman ta tsofai tsofe da ita. An saka ta fitowa da hantsin nan, kamar ba ita ta zubar da girman nata ba. Sai tsinewa Inna take ta da zagin mai gari. Dama duk maganganun da ta faɗa kuri kawai take yi. Haka take yi ko da yaushe. Ana zuwa gaban mai gari kuma sai ka ji ta yi shiru, kamar ba ita ce mai tijarar ba. Suna shiga gida, direct ɓangaren Innar Ma'u ta shiga. Ta dinga zazzaga mata masifa da bala'i akan kai ƙararta gurin mai gari da ta yi. Ita dai bata kula ta ba, tunda Allah ya sa mai gari ya yi wa tufkar hanci shi kenan. Bayan iya ta gama yi mata tijarar ta tafi, ta shiga ɓangaren Innar ta tarar tana mayar da kayan da ta fito da shi. Haƙuri ta shiga bata akan abin da ya faru. Inna ta yi murmushi wanda ya fi kuka ciwo ta ce, "Ni fa duk abin nan da su iya suke min bana ganin laifinsu ko kaɗan, domin da gaskiyarsu tunda." Da sauri Innar Ma'u ta katse ta ta ce, "Na sha faɗa miki ki daina faɗar haka, dan ba su san asalinki ba, bai kamata su dinga yi miki ƙage da sharri ba, bayan wulaƙanci da tozarci gami da tsangwama da kike fuskanta daga gurinsu. Idan ba za su iya mu'amala da ke ba, sai su daina shiga cikin rayuwarki, ba wai su dinga yi miki irin wannan ɗiban albarka ba." Inna ta ce, "Haka ne, Allah ya sa mu dace." Har Ma'u ta amsa mata da amin, zuciyarta cike fal da tausayinta. Lokuta da dama tana son ta yi wa Inna tambayoyi game da rayuwarta. Tana son sanin wace ce ita, menene dalilin barowarta cikin danginta ta zo nan tana rayuwa cikin kunci da ƙuntata. Amma ganin duk tsawon shekarun da suka yi tare da Inna, ko da wasa ba taɓa yi mata maganar makamanciyar wannan ba, yasa take dannewa ba ta tambayar ta. Bayan kwana 2, kamar yadda mai magani ya ce, Inna ta ci gaba da saka Aisha maganin, amma idanun bai buɗe ba. Hankalin Inna fa yayi matuƙar tashi. Ta saka Aisha a gaba tana kuka mai ban tausayi. Innar Ma'u ta dinga tausarta tana ce mata, "Wataƙila ciwon idon Aisha ba na maganin gida ba ne, na asibiti ne. Idan Allah ya taimaka ana kai ta asibitin sai ta ga an dace." Da wannan kalaman zuciyar Inna ta ɗan yi sanyi. Aisha ma ta damu ba kaɗan ba, domin rashin gani ba ƙaramin jarabta ba ce. Don ma wani ikon Allah sai Ubangiji ya ɗoro mata haƙuri akan makantar da ta same ta lokaci ɗaya. Amma duk da haka ko da yaushe cikin tambayar Inna take, yaushe idonta zai buɗe. Ita dai a kai ta asibiti, wani lokacin har da kuka take yi. Washe gari Monday, tun sassafe Inna suka shirya suka tafi asibitin Rano, ita da Aisha. Tana zuwa suka yanki kati, sannan suka yi zaman jiran a kira su don ganin likita. Sai wajen ƙarfe 10 aka kira su. Inna ta kama hannun Aisha suka shiga ofis ɗin likita. Bayan sun gaisa, Inna ta yi masa sannu da aiki, ya tambaye su abin da yake tafe da su. Inna ta yi masa bayanin duk abin da ya samu Aisha. Shiru ya yi na wasu 'yan sakanni, da alama jinjina al'amarin yake a cikin ransa. Cikin nuna damuwa ya ce, "Ya subhanallahi, zazzaɓin mai zafi ta yi ne sosai?" Inna ta ce, "Eh, gaskiya ta ji jiki." Likitan ya jinjina kai sannan ta taso ya zo ya duba ta. Yana yi mata tambayoyi tana ba shi amsa. Sosai yarinyar ta ba shi tausayi, ‘yar ƙaramarta da ita, a ce ta rasa ganinta. Duk da dai ana haifar waɗanda ba sa ganin ma, amma nata sai ya fi zama abin damuwa, tunda ita already ta san daɗin ganin. Bayan ya koma ya zauna ya dubi Inna ya ce, "Baba, gaskiya wannan matsalar ba za mu iya magance muku ita a wannan asibitin ba, kasancewar ba mu da ƙwararrun likitocin ido. Don ciwon ido dai haka ake fama da shi, ko jan ido, wanda duk muna iya bayar da maganinsa. Amma idan abin ya girmama ko ciwon idon ba dole sai an yi masa aiki, to fa sai dai mu tura mutum can Kano ya je a yi masa. Don haka yanzu ke ma sai dai mu tura ki can asibitin Maka." Da sauri iya ta ce, "Asibitin Maka kuma likita?" Likitan ya yi murmushi ganin yadda Inna ta yi. Ya ce, "Ba wai garin Maka na cikin ƙasar Saudiyya ba, a'a.
Wani asibiti da ke nan cikin jihar mu Kano. Shi ne mai wannan sunan. To insha Allahu matuƙar kun je can za a dace. Inna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, amma asibitin na kuɗi ne ko na gwamnati? Likita ya ce private hospital ne. Na kuɗi. Inna ta jinjina kai cikin damuwa ta ce, a asibitin gwamnatin shi ba za a iya duba mata idanun ba? Likita ya ce za a iya, amma aikin ma idan ta kama duk za a iya yi mata. Amma maganar gaskiya asibitin maka yafi. Idan da hali ku je can ɗin. Inna ta goge wani gumi da yake tsatsafo mata a goshi ta ce, to shikenan likita, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allahu sai a je can ɗin. Likita ya ce to ba damuwa, Allah ya sa a dace. Ya kalli Aisha ya ce sannu kin ji, Allah ya baki lafiya. Suka amsa da amin, sannan Inna ta yi masa sallama suka fito. Bayan sun fito daga asibitin, Aisha ta ce wa Inna, Inna, ba zan ƙara gani ba ko? Shikenan na daina ganin ku, na daina ganin komai da kowa. Inna ta shafi kanta ta ce, za ki ci gaba da gani Aisha insha Allahu. Ke dai ki yi ta addu'a kar ki gaza kin ji? Aisha ta ce to. Hankalin Inna a tashi suka dawo gida. Babbar damuwarta rashin kuɗi da rashin hanyar samunsa. Domin ta san maganar zuwa asibitin Kano dole sai ta tanadi kuɗi masu kauri, musamman da likitan ya sako maganar aikin ido. Ta san kuɗin aiki ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ita kam za ta iya cewa ba ta taɓa riskar kanta a cikin tashin hankali irin wannan ba. Wani irin tausayin Aisha ne yake ƙara mamaye mata zuciya game da wannan ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora mata. Sai dai ba ta ƙasa a gwiwa ba gurin kaiwa Ubangiji kukanta a koda yaushe akan ya yaye wa Aisha wannan makanta. Bayan ta gama zayyane wa Innar Ma'u abin da ya faru a asibiti, ta ƙara da cewa babban tashin hankali na inda zan samu kuɗin da zan kai yarinyar nan Kano a duba ta. Mu da ko abin da za mu ci ma gagaran mu yake yi. Innar Ma'u ta sauke numfashi ta ce, Ubangiji shine zai kawo mana mafita Asabe. Insha Allahu Allah zai warware. Inna ta ce, ni na rasa me zan siya a garin nan wanda zan dinga samun kwandala da ficika. Innar Ma'u ta ce tun kwanaki nake son na yi miki magana akan aikin abincin sadakar da muke yi a gidan Hajiya Talatu duk ranar Juma'a. Wannan fargaban ciwon Aisha da muke ciki ne yasa na sha'afa. Ɗaya daga cikin wanda muke yin aikin tare ce ɗanta ya ɗauke ta ya mayar da ita can Kano gidansa. To kuma har yanzu ba a samu madadinta ba. Zan yi wa Hajiyar magana idan mun je wannan satin. Idan Allah ya saka da rabanki sai ki maye gurbin waccan ɗin. Aikin 500 ne kullum. Kuna gama za a sallame ku. Sannan kuma za a ba ku abinci sosai wanda zai ishe ku. Ku ci daga rana har dare. Cikin jin daɗi Inna ta ce amma na gode sosai Ladidi. Allah ya saka da alkhairi ya sa ta ɗauke ni. Innar Ma'u ta ce insha Allahu za ta ɗauke ki. Dan ba ta da matsala matar ga ta da Isa ne. Inna ta ce Allah ya sa a dace. Innar Ma'u ta ce amin. Ga wata shawara kuma. Zan ce wa mutane ina yin niƙan kayan miya namu na gargajiya na dutse da muke yi. Idan an kawo min sai in baki kina yi ki karɓi kuɗin. Kya rage wasu abubuwan da shi. Tunda idan ke kika ce kina yi ba za a na kawo miki ba. Inna ta ce na gode, na gode sosai Ladidi. Ubangiji ya taimake ki kamar yadda kike taimako na. Ba dan da ke ba a cikin gidan nan da ban san yadda zan yi ba. Innar Ma'u ta ce kin wuce haka a guri na Asabe. Yanda nake jin ki a cikin zuciyata tamkar ƴar uwata ta jini. Da haka babu godiya a tsakaninmu. Fatan mu kawai Ubangiji ya dafa mana akan dukkan al'amuran rayuwarmu. Inna ta ce amin. Da yamma ɗan Juma suna zaune akan wani dakali ɗan nesa da gidansu. Shi da wasu abokansa guda biyu suna hira. Sai ga wani abokin nasu wanda gidansu yake jikin nasu Aisha, shi ma ya zo. Bayan sun gaisa ya dubi ɗan Juma ya ce, Ɗan Juma, ɗan sarki jikan sarki, kuma sarkin gobe da yardar Allah. Yau ina tafa da wani labari mai daɗin gaske. Ɗan Juma ya murmushin jin daɗin kirarin da Hamza ya masa ya ce, shaƙa min cikin gaggawa, ni kuma in shaƙa maka tukuici mai nauyin gaske. Hamza ya ce labari akan yarinyar can da ka ƙwallafa rai akan ta. Yau kwana 4 kenan da waye garin da aka yi ba ta gani. A taƙaice dai ta zama marainiya. Cikin mamaki ɗan Juma ya ce kar da ka ce min Aisha. Hamza ya ce ita fa. Wani yalwataccen murmushi ɗan Juma ya saki ya ce kai amma na ji daɗin wannan labari Hamza zai. Saboda zai samar min hanya mafi sauƙi ta cika burina akan Aisha. Kaga wata rana idan uwar ta tafi yawon nemo musu na cin ƙanzo, sai mu zagaya mu far mata.
Mu yi mu gama mu ƙara mai ba tare da ta san mu ba ne. Tunda ba ta gani, ballantana ta gane su waye. Sakamakon wannan labari da kamun Hamza, kai ne na biyu a yin wannan harka bayan na gama. Hamza ya fashe da dariya suka tafa shi da ɗan Juma, wanda shi ma yake dariya. Sauran abokan nasu ma suka taya su, domin sun san da su za a yi wannan harkar. Cikin ikon Allah, rayuwa ta fara warware wasu inna. Domin kuwa kamar yadda innar Ma'u ta faɗa, ta yi wa Hajiya Talatu magana, kuma ta ɗauki inna. Duk ranar Juma'a tana samun 500 ɗinta. Sannan kuma ga abinci wanda za su ci su ƙoshi a ranar har dare. Har washe gari ma yake kai musu su ɗumama, su yi karin kumallo da shi. ‘Yar innar Ma'u ta fara ta kawo mata ɗanta mai suna Yusuf. Ana kiransa da Malam Ƙarami. Ya da hannun innar Ma'un gaba ɗaya da zama. Shi ne innar Ma'u ta ce wa inna ta dinga yin aya mai suga da mai gishiri, sai ya dinga fitar mata da ita idan ya dawo daga makaranta. Inna ta yi na'am da wannan shawara. Ba tare da jinkiri ba, ta siyo ayar ta fara soyawa. Alhamdulillah ana ciniki sosai. Don duk mutanen gari ɗaukar su innar Ma'u ce take yi. Ga kuma niƙan kayan miyan shi ma ana kawowa ba laifi. Daidai gwargwado inna sun samu rufin asiri. Cikin abin da bai fi sati 2 ba, ta biya innar Ma'u duka bashin da take binta. Sannan ta fara bankin ajiyar kuɗin kai Aisha asibitin Kano. Yau Juma'a da yamma inna suna ɓangaren su innar Ma'u. Suna niƙan kayan miyan wani biki da za a yi a nan unguwar ita da innar Ma'u. Aisha da Ma'u suna gefe tana ba ta labarin abubuwan da suke faruwa a makaranta. Aisha ta dubi saitin da take jin murya su inna ta ce, "Inna kin ji, Malam Buba kullum sai ya zo aji yana nema na. Wai za a min fasfot ɗin zana jarabawar kwamit." Inna ta ce, "Mecece haka ita abin da zaki zana ɗin?" Aisha ta ce, "Jarabawar shiga sakandare ce." Inna ta ce, "A'a, ba aji 5 kuke ba? Ina sai an zo 6 ake zanawa." Aisha ta ce, "Ai zaɓar mu aka yi mu uku a ajin. Aka ce za mu zana." Inna ta ce, "To dama ana yin haka ne?" Innar Ma'u ta ce, "Eh mana. Yar gidan Gajima ai a aji 5 ta gama firamare. Ita ma zaɓar sa aka yi. Masu ƙoƙari suke zaɓa ai." Inna ta ce, "Tabɗijan. To ke da ba lafiya ba ina za ki ga wata zana jarabawa? Kawai ki bari sai wata shekara. Kafin nan kin samu lafiya da yardar Allah. Sai ku zana tare da Ma'u." Aisha ta ɓata fuska ta ce, "Ni dai inna dan Allah ki bari in zana. An ce ma a kai kuɗin jarabawa 600 ko Ma'u?" Ma'u ta ce, "Eh, kullum sai ya ce in faɗa miki ma." Inna ce, "To da wani irin zaki yi rubutun jarabawa? Ki haƙura kawai ki bari sai wata shekara. Sai ku zana tare da Ma'u." Innar Ma'u ta ce, "Ai ita ma Ma'un wannan shekarar za ta zana. Kawunta ya ce ta isa shiga sakandare. Ranar Litinin zan bata kuɗin insha Allahu ta kai. Tunda sun ce duk mai so zai iya biyan kuɗi ya zana." Inna ta ce, "To Aisha ita matsalar ba ta gani. Amma sai mu je makarantar ranar Litinin ɗin mu ji ya za a yi." Jin abin da Inna ta ce sai Aisha ta fara murna. Dama ta gaji da zaman gida. Don ko zaure Inna ba ta barin ta je. Sai dai in za ta fita ne innar Ma'u ba ta nan take tafiya da ita duk inda za ta. Idan kuma innar Ma'u tana nan sai ta bar ta a gurinta. Washe gari Aisha ta takura wa Inna sai ta je gidan malam karatu. Ita ta gaji da zaman gida har da kukanta. Inna ta ce to ta saka hijabin ta, Ma'u ta kama hannunta su tafi. Allah ya kiyaye. Zuciyar Aisha cike da zumuɗi suka tafi. Idan ba sani kai ba ko an faɗa maka ba za ka ce Aishan makauniya ba ce. Domin idon ta a buɗe suke kuma babu alamar marasa lafiya ne. Ga ta tsaffes da ita. Inna tana tsaftace ta inda ya kamata don Inna akwai tsafta. Suna zuwa gidan malama yara suka fara tsokanar Aisha suna cewa ta zama makauniya. Dama abin da Inna take gudu kenan, shi yasa ba ta barin Aisha ta fito ko nan da can ba tare da ita ba. Ita kuwa Aisha bata kula su ba. Guri kawai ta nema ta yi zamanta. Ma'u ce ma take yi musu magana. Sai da malama ta fito ta tsawatar musu sannan suka bari. Hakuri ta dinga ba Aisha cikin tausayawa. Sosai yarinyar take ba ta tausayi. Ga jarabawar da Ubangiji ya ƙara ɗora mata. Ko kaɗan abin da yaran suka yi bai damu Aisha ba. Duk da ta ji zuciyarta ta karye kamar za ta yi kuka. Amma dai ta daure ba ta yin ba. Bayan an tashi daga karatun suna hanya suka gamu da su Hindu. Hindu da ƙawayenta suka sha gaban su Aisha. Aisha da ba gani take ba jin tsayuwar mutane a gabanta.
Ya sa ta ƙara riƙe hannun Ma'u sosai tare da faɗin, "Ma'u, su waye?" Dan a tunaninta ɗan Juma ne. Kafin Ma'u ta yi magana, Hindu ta riga ta da faɗin, "Tsohuwarki ne, shegiya mai yarinya kawai." Aisha ta ɓata fuska ta ce, "Ba dai uwata ba wal." Ai bata ƙarasa ba Hindu ta wanke ta da mari. Waro ido Ma'u ta ce, "Kai Hindu, akan me zaki?" Kafin ta ƙarasa, wata ƙawar Hindu ta janye ta, tare da wance kalar da ita a gefe. Cikin masifa ta ce mata, "Kama bakin ki ki tafi, kar mu haɗa da ki. Yau sai mun ci kaza kazar yarinyar nan. Saboda akan ta ɗan Juma yake nuna mana rashin mutunci da wulaƙanci." Aisha da ke hawaye hannunta riƙe da kuncinta, ta fara laliban iska tana cewa, "Kar ki tafi ki bar ni Ma'u, dan Allah." Hindu ta dungure mata kai ta ce, "Sai ta tafi ɗin. Yau sai dai ki dinga tafiya kina faɗuwa a hanya." Aisha ta saka kuka ta fara kiran sunan Ma'u. Ita ma Ma'un hawaye ta fara tare da ƙoƙarin kamo Aisha. Amma saboda rashin tausayi, su Hindu suka kora Ma'u suka kuma daki Aisha son ransu. Aisha tana durƙushe gurin tana kuka mai ban tausayi. Bayan su Hindu sun tafi, Ma'u ta dawo ta ɗaga ta. Dan dama ƙin tafiya ta yi, ta ɓuya a bayan wani gida. Cikin sanyin murya ta ce, "Ki haƙuri Aisha. Kuma wallahi ba su daki banza ba. Sai na je na faɗa sarki abin da suka yi miki." Aisha dai bata ce komai ba har suka ƙarasa gida. Ma'u ce ta zayyane wa Inna duk abin da ya faru. Sosai ran Inna ya ɓaci. Amma bata ce komai ba. Rarrashin Aisha kawai ta yi. Innar Ma'u kuwa Ma'u tana cikin bata labari. Ko gamawa bata yi ba ta zare hijabinta ta yi gidan sarki. Ta kai ƙara. Babu ɓata lokaci sarki ya saka aka kira su Hindu da iyayensu mata. Sannan aka kira Inna da Aisha da Ma'u. Gargaɗi sosai sarki ya yi wa su Hindu akan Aisha. Bayan Ma'u ta ƙara zayyana masa yadda aka yi. Ya kuma saka su suka bata haƙuri. Ya ce duk ranar da ko kallon da bai gamsar da Aisha suka yi mata ba, idan ya samu labari sai ya saka dogari sun zane masa su. Ƙara ja musu kunne aka yi babu ruwansu da Aisha. Sannan ya ba Inna da Aisha haƙuri. Daga nan ya sallami kowa. Suna tafe a hanya Inna ta dubi Innar Ma'u ta ce, "Me yasa kika kawo ƙarar su? Da kin bar su ai." Innar Ma'u ta ce, "Su daki yarinyar sannan kuma a ƙyale su, sun ci bilis kenan. Gobe ma su samu lasisin ƙara dukan ta kenan. Yanzu kuwa da aka yi wa tufkar hanci ba shi kenan ba. Ai ni wallahi yanzu ma na san na so kin bari an daddaki 'yan banza. Amma kika wani dinga bayar da haƙuri. Kina ke kin haƙura kin yafi." Inna ta ce, "Gwara dai da ba a dake sun ba. Mecece ita duniya? Ai komai ɗan haƙuri ne." Innar Ma'u ta ce, "Haka ne, Allah ya sa mu dace." Saboda kuka da dukan da Aisha ta ciyo da ciwon kai ta kwana. Ranar Monday da safe Inna ta shirya Aisha cikin uniform suka tafi makarantarsu. Ta yi sa'a suna shiga shi ma Malam Buba ya shigo. Ganin Inna da Aisha ya gane mahaifiyarta ce. Cikin girmama ya ce, "Sannun ku da zuwa. Ina kwana baba?" Inna ta ce, "Lafiya lau, ya ƙoƙari?" Malam Buba ya ce, "Alhamdulillah." Sannan ya duba Aisha ya ce, "Aisha, ba magana?" Murmushi dai ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau. Ya jiki jiki kuma? Asma'u ta ce kin sha jinya." Aisha ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "To Allah ya ƙara afuwa." Suka amsa da amin. Sannan ya ce da Inna su ƙarasa ofis ɗinsu. Bayan ta yi masa bayanin abin da yake tafe da ita. Bayan sun zauna Inna ta ce masa, "Dama akan maganar jarabawar da Aisha ta ce an zaɓe ta ta zana. Na ce ko za a bari sai wata shekarar duba da lalurar da ta same ta. Kafin nan insha Allahu an yi mata magani ta warke." Malam Buba ya ce, "Wai har yanzu ba ta gani? Na ɗauka idon ya buɗe." Inna ta ce, "Tukunna dai. Muna nan muna addu'a." Malam Buba ya ce, "Subhanallahi. Sannan Aisha, Allah ya yaye miki." "Amin," Malam Buba ya ce. "To baba, tunda ana saka rai idan zai buɗe, ta zana jarabawar a hakan kawai. Zan yi mata registration da komai da sunanta da hotonta. Akwai ƙanwata Mairo, sai ta zana mata. Tunda jarabawar ta rana ɗaya ce." Inna ta ce, "Kana ganin hakan zai yiwu?" Malam Buba ya ce, "Insha Allahu. Ai ni ne exam officer. Ni nake yin komai na jarabawa. Shugaban makarantar ma ba ni da matsala da shi. Ina yi masa magana zai yadda." Inna ta ce, "To shikenan, Allah ya bada sa'a. Na gode sosai ɗana, Allah ya saka da alkhairi." Malam Buba ya murmushi ce, "Babu komai baba. Allah ya bata lafiya ita kuma." Inna ta ce, "Amin." Malam Buba yana kallon Aisha ya ce, "Indodo, kin daina magana ne? Na ji kin yi tsit, kamar ba ke ce mai cika mana aji da surutu ba."
To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.